A barkanku da yau, barkanku da zuwa wannan gida mai albarka inda muke kawo muku yadda take kasancewa da irin abubuwan da suke faruwa a duniya. Yau mun shiga labaran duniya ne inda yanzu yanzu wato Isra'ila ta kai ma Iran hari. To fa, Isra'ila ta ƙaddamar da wani hari kan Iran a safiyar yau kenan. Lamarin da ya tayar da hankula a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni daga cikin birnin Tehran sun tabbatar da cewa an ji ƙarar fashe-fashe da dama yayin da aka ga hayaƙi mai tsauri yana tashi a sararin samaniya. Har yanzu hukumomin ɓangarorin biyu ba su fitar da cikakken bayani ba kan asarar da aka samu, amma ana ci gaba da bibiyar halin da ake ciki. Masu sa ido na ƙasa da ƙasa na ci gaba da kallon abin da zai faru nan gaba, musamman yadda Iran za ta mayar da martani kan wannan hari. Ana sa ran wannan lamari zai ƙara dagulewa yanayin tsaro a yankin, tare da ƙara tsananta rikice-rikice da ke tsakanin ƙasashen biyu. Idan ba za ku manta ba da ba, yanzu ana cikin saura 'yan kwanaki ba su fi 2 ba, wanda Amerika ta bayar a kan cewa za su zauna za a yi sulhu. To yanzu kuma ga abin da Isra'ila ta yi. Saboda dama kowa yana an kuma tsaya ne cik saboda maganar da Donald Trump ya yi akan za a zo za a yi sulhu. To kuma sai kuma gashi irin abin da su kuma yanzu suka yi. To lallai wannan abin ba zai haifi ɗa mai ido ba. Saboda rigima ce kawai dole za ta dawo sabuwa. Kuma rigima ce dole za a zo a yi ta. Lallai wannan abin ba ƙaramin kuskure ba ne ba Isra'ila ta yi, saboda Iran ita dama ta ɗan dakata ne saboda an ce za a zauna za a yi magana. To kuma katsam sai ga kuma wannan harin. To dai irin abubuwan nan dai da suke faruwa sai a hankali. Amma menene ra'ayinku akan wannan labari da muke bayarwa yanzu? Ku rubuta mana shi a comment section. Kuma har idan Iran ta mayar da martani, abin ba zai daɗi ba, saboda yanzu dole za ta yi ita ma kuma shirye-shiryenta na mayar da kuma martani. Abin ba zai daɗi ba, za a yi ba ta kashi ne sosai. Ba ta kashi iya ba ta kashi, saboda Iran ba ta gudun ko ta kwana ko ma ta fanjama fanjam. Duk ma abin da zai faru ya faru, haka Iran take. AMD TV Hausa.